بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، زامي درسي نتريبيو دتمانين دقيقة أتكن كراتمنا الموطأ تاع الإمام مالك ابن أنس أبي عبد الله رحمة الله عليه. Yau 18 ga watan Jumadal Akhira, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi babi na 434, shine Jami'u Bai'i Thamar. Na'am.
أعوذ بالله.
Hadisi to nassi na 357. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المالك رحمه الله تعالى: باب جامع بيع الثمر.
Na'am, ya ce babu jami'i bai'i thamar, babu da yake tattaro wato a hukunce-hukunce da suka shafi cinikin 'ya'yan itatuwa. Cinikin 'ya'yan itatuwa akan bishiya shine asamar, kamar yadda muka ce ko?
نعم.
Sabon dabino ko kuma sabon inibi wanda yake ba a tsinke shi daga jikin asalinsa ba. Na'am.
قال مالك:
Maliku ya ce,
من اشترى ثمرا من نخل مسمات
wanda ya sai wato dabino a ɗanye, sabon dabino daga bishiyoyi na dabino ababen ambato, wato ayyanannu,
أو حائط مسمى
ko kuma a cikin wani lambu wanda yake abin ambato, ya ayyana lambun,
أو لبنا من غنم مسمات
ko ya sai nono daga awaki waɗanda suke sanannu, ababen ambato, ya ayyana su,
أنه لا بأس بذلك.
To babu laifi da yin wannan.
إذا كان يؤخذ عاجلا.
Idan za a karɓi abin ajilan, cikin gaggawa.
يشرع المشتري في أخذه عند دفعه الثمن.
Shi almushtari wanda ya sai amfanin, wanda ya sai kayan, zai fara, wato zai soma ɗaukan abin da ya saya yayin da ya miƙa farashin, yayin da ya miƙa kuɗin.
وإنما مثل ذلك
To shi dai misalin wannan
بمنزلة راوية زيت
wato kamar matsayin wato tandun mai ne
يبتاع منها رجل بدينار
da mutum yake sayan wannan tandun, yake sayan man a cikin tandun da dinare ɗaya ko da dinare guda biyu,
أو دينارين ويعطيه ذهبه.
Kuma sai ya bashi wannan wato wannan gwal ɗin nasa, wannan kuɗin na zinaren nasa.
ويشترط عليه أن يكيل له منها.
Amma ya sharɗanta masa cewa zai rinka auna masa daga cikin wannan man.
فهذا لا بأس به.
To wannan babu laifi a kansa.
فإن انشقت الراوية
To idan wannan tandu ya fashe,
فذهب زيتها
ya zamanto man ya kwarare,
فليس للمبتاع إلا ذهبه.
To shi wanda ya saya ba abin da yake da shi illa wannan kuɗin nasa na zinare.
ولا يكون بينهما بيع.
Babu ciniki a tsakaninsu.
وأما كل شيء كان حاضرا
Amma dukkan wani abu wanda yake yana nan a wajen
يشترى على وجهه
da ake sayansa a fuskarsa a inda yake,
مثل اللبن إذا حلب
kamar wato nono wanda yake bayan an riga an tatso shi,
والرطب يستجنى
da kuma sabon dabino wanda ake cinsa a haka sabo.
فيأخذ المبتاع يوما بيوم.
Sai ya zamanto wanda ya saya zai rinka karɓansa rana da rana, yau in ya karɓi adadi kaza, gobe ya karɓi adadi kaza.
فلا بأس به.
To shi ma wannan babu laifi a cikinsa.
فإن فني قبل أن يستوفي المشتري ما اشترى
Idan ya ƙare, idan wato wanda aka yi cinikin, ko nonon ko kuma dabinan, idan ya ƙare kafin shi wanda ya saya ya gama cika abin da ya biya kuɗin nasa,
رد عليه البائع من ذهبه.
To sai shi wanda ya sayar masa sai ya dawo masa daga kuɗinsa na zinaransa
بحساب ما بقي له.
da lissafin abin da ya saura a gare shi.
أو يأخذ منه المشتري سلعة بما بقي له.
Ko kuma shi wanda ya saya, shi almushtari wanda ya sai, wato wanda ya sai nonon ko dabinan, sai ya karɓa daga wajensa, ya karɓi wata haja, wani abin sayarwa, bima baqiya lahu, da abin da ya saura na kuɗin nasa.
يتراضيان عليها.
Da suke yarjejeniya akan abin da zai bashi.
ولا يفارقه حتى يأخذها.
Ba zai rabu da shi ba har sai ya karɓi wannan sil'ar da ya saya a maimakon sauran canjinsa.
فإن فارقه فإن ذلك مكروه.
To in ya rabu da shi, To wannan abin ƙi ne.
لأنه يدخل الدين بالدين.
Yadkhuluhu.
لأنه يدخله الدين بالدين.
Domin in yayi haka sai cinikin bashi a cikin bashi ya zo.
وقد نهي عن الكالئ بالكالئ.
To gashi kwa an hana cinikin bashi da bashi.
فإن وقع في بيعهما.
Matsalar za ta yi tsawo, gashi masail ne da yawa. Bari mu tsaya nan wajen, sannan mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Malik rahmatullahi alaihi ya ce, wato idan mutum ya sai dabino daga bishiyoyin dabino ayyanannu, ya ayyana, ko kuma ya saya daga lambu wanda aka ayyana, ya ce dabinon wannan lambun na sai adadi kaza, ko kuma a nono na awaki ko tunkiya, tumakai waɗanda suke ayyanannu, ya ce nonon waɗannan tumakan na saye shi riɗili kaza, nauyi kaza, to babu laifi, amma da sharaɗin me? Da sharaɗin ya gaggauta karɓa. Ya gaggauta karɓa idan yayin da ya ba da kuɗin, ya gaggauta karɓa. Wato wannan matsala ce da take maganin cinikin kasada, cinikin algharar. Ya ce matsalar da suke cewa mu'ayyanun ya ta'akharu qabduhu. Mu'ayyan ya ta'akharu qabduhu. Wato abin da yake mu'ayyani ba ka sayansa ka jinkirta karɓarsa, domin baka san yadda zai kasance ba. Ko ba haka ba? Ka saye shi a sifa, gobe zai iya canzawa. Zai iya canzawa. To in ya canza, waye zai ɗauki asarar canji? Kuma idan ya halaka, waye zai ɗauki halaka? Ka riga ka yi ciniki, ka sayar. Ka sayar da nonon awaki, sai awakin suka mutu. Waye zai ɗauki asara? Na'am? Na'am? Waye zai ɗauki asarar? Wanda ya saya. Wanda ya sayar. Shi zai karɓi bayan ya sayar? Wanda ya saya. To shi kuma da ya saya, me yasa bai ɗauka ba? Me yasa bai bashi, me yasa bai ɗauki kayansa ba? Da ya bar kayan a hannun wanda ya saya, a me ya mayar shi?
Amana.
Amana. In amana ne, waye zai ɗauki asara?
Wanda ya siya.
Wanda ya saya, domin in ka ba da kayanka amana, kai za ka ɗauki asara. To amma shi zai ɗauka akan cewa ai ban riga na karɓa ba. Saboda haka kaga an buɗe ƙofar rigima. An buɗe ƙofar rigima. Shari'a kuma ta zo ne ta hana rigima. Saboda haka shi yasa aka ce mu'ayyan ya ta'akharu qabduhu bai halatta ba. Kuma wata illar shine ƙa'ida da suke faɗa, taraddudul mal baina thamaniyati was salafiyya. Kuɗin da ya karɓa shi alba'i'u mai sayarwa, idan ya dawo daga baya ce zai karɓa, kaga ya karɓi wannan kuɗin a matsayin me? Eh? A'a. Ya sayar da dabinansa, da dabinon gonarsa, ya karɓi kuɗin. Shi wanda ya saya bai zo ya ɗauka ba. Sai bayan kwanaki, idan ya zo ya karɓa kuɗin da shi alba'i'u ya saya, kuɗin da yake hannun wanda ya sayar, mai lambun, menene matsayinsa? Nasa ne ko? Farashin abin da ya saya, kuɗin kayansa da ya sayar, kuɗin dabinansa da ya sayar. Idan wata Idan aka zo ya ce to shi wannan kayan da ya saya ya fasa, ko kuma sun canza, ba a inda ya saye su ba ne, ba a inda ya saya ba, shi lokacin da aka yi cinikin dabinan ba haka yake ba, yanzu ya canza, a dawo masa da kuɗinsa. Yayin da shi ba alba'iyu ya riƙi wannan kuɗin kenan, a matsayin me ya karɓe su?
Zai zama ajiya.
Eh?
Kamar ajiya kenan.
Ba zai zama ajiya ba. Bashi.
Bashi, eh.
Bashi ne, tunda ai muƙabilin wannan kaya ne, kuma kaya ba su ba, an warware ciniki, saboda haka zai dawo masa.
Gaskiya.
Saboda haka kuɗin da aka bashi, baka sani, bai san abin da ya karɓa ba, matsayin wato a farashin kaya ne ko ka bashi ne. Wannan taraddudin tsakanin farashi, tsakanin ko ya zamanto kuɗin kaya ko ya zamanto bashi, wannan garar ne. Domin yayin da ya tabbata cewa bashi ne kuma ya karɓi kuɗin, ya yi amfani da kuɗin ko bai amfani da su ba?
Yayi.
A maimakon me? Maimakon kayansa an dawo masa da su. Saboda haka ya yi amfani da kuɗi bi ghairi iwad, ba tare da wani musaya ba, ya zamanto aklul mali bil batil. Wannan ka'idar ban ganta wajen waɗansu malamai ba, amma kuma mafhuminta yana nan, amma malaman malikiya suna yawan faɗanta. Taraddudu thaman, taraddudul mal bayna thamaniyati was salafiyya. Eh, ita ce taraddud al-mal bayna thamaniya, athaman, was salafiyya, as-salaf, ba salafiyya ta mazhabar mu ba, as-salafiyya ta bashi. Wato kuɗi ya rinka taraddudi, shin farashin kaya ne ko ka bashi ne? To zai zamanto ya buɗe ƙofar cin dukiya ba da haƙƙi ba. Yanzu kamar kai ne, inda za ku fahimci surar mas'alar, mutum ne ka san yana da mota Honda Civic, tana Port Harcourt, ka san ta sarai, sai ce mota ta da nake shiganta ka santa? Ya ce eh, na santa. To mi cinikinta, amma sai farkon shekara zan kawo maka ita. Kuka yi ciniki, ka bashi kuɗi. Kai inda ka san mota da farkon shekara yayi, bayan wata ɗaya ya kawo maka ita, sai kaga ta canza, ba inda ta sani ba. Wannan bai zamanto garar ba?
Asalin garar.
To kuma wato sai ya zamanto cewar kamar ka ɗora masa lamunin abin da bai lizince shi ba, tunda in wani abu ya same ta shine zai ɗauki asara, bayan kuma bai lizince shi ba, ya riga ya sayar maka. Saboda haka zai zamanto wato zamanun biju'ul, kamar ka wannan kuɗin kamar a cikinsa ka kunshe masa wani lada na ɗaukan lamunin kayan. Saboda haka abubuwan hani ɗin ta fuskoki da dama suka zo. To a cikin wannan tafsilin, a bari in gaya mana wato yadda sayan kaya suke a cikin shari'a. Kaya waɗanda suke suna da almathal, suna da tamkarsu, abin da ake ce musu fungible da turanci, wanda yake zaka iya auna shi ko ka iya sanin nauyinsa ko adadinsa ko makamantan wannan. Yanzu ka ga misalin dabino, ai koyaushe zaka iya cewa kwano ɗaya na dabino nau'i na ko kuma bari mu yi abin da kuka sani, shinkafa, zaka iya cewa kwano ɗaya na shinkafa 'yar garko. Idan wani mutum ya cinye maka shinkafar ka 'yar garko, zai iya biyan ka daidai ita ko ba zai iya biyan ka ba? Ko ka sai kuɗinta zai biya ka? Zai iya biyan ka, don zai iya samo shinkafa 'yar garko. To ita shinkafa 'yar garko mithliya ce, shine a turanci ake ce ma fungible, al-mithli. Amma misalin an zo an dafa maka tuwon shinkafa miyar kuɓewa, tuwon shinkafa miyar kuɓewa, sai wani zo ya ɓarar maka da shi, zai iya dawo maka, za ka iya cewa kai tuwon shinkafa ka miyar kuɓewa kake so? Za a iya samun mithli ne? Zai iya samun maka tuwon shinkafa miyar kuɓewa? Sai dai ya biya ka kuɗin, ko ba haka ba? Sai dai ya biya ka kuɗin, don shi tuwon shinkafa miyar kuɓewa ba mithli ba ne. An fahimta? Haka nan mota, yanzu sabuwar mota Honda Accord model 2022 ko da 23, full option, American, da wani ne duk. Wannan mithliya ce ko ba mithliya ba? Ba za a iya samun kamarta ba? To amma wanda yake ta kunce fa, ta kumbo, kamar yadda ake faɗa ko? Yar kwatano, yar kwatano, za ka iya samun daidai yar kwatano wadda aka samu maka? Ba za ka iya samu ba, saboda ba mithliya ba ce. An fahimta? To abin da yake to ciniki a cikin shari'a yana ɗaukan fuska uku. Akwai bai'ul mu'ayyan, akwai bai'ul ghaib bis sifa, akwai bai'ul mawsufi fi dhimma. Bai'ul mu'ayyan shine ayyanannen abu ka sayar da shi, shine kamar wannan mas'alar da muke, wato dabino na wannan lambu, ko dabino na kan da yake kan waɗannan bishiyoyi, ko nono da yake cikin hantsar waɗannan awaki, ko motarka Honda Civic ɗin nan taka wadda kake zuwa wajen aiki da ita. Duk wannan mu'ayyan ne. An fahimta? To shi ka'idar cinikin al-mu'ayyan dole ne idan ka saye shi ka karɓa, kada ka karɓa kai jinki, kada ka saya kai jinkirin karɓa, kuma kada ka karɓa kai jinkirin karɓa, kuma kai jinkirin ba da kuɗi. Idan ka karɓa, in ka saya baka karɓa ba amma ka biya kuɗin, me yasa aka hana wannan? Saboda garar. Menene garar ɗin? Za ta iya canzawa. Shine to ka'idar kawai ma in kana so ka nuna ka san malikiya sai ka ce saboda mu'ayyan ne ya ta'akharu qabduhu, ayyananne ne da aka sharɗanta jinkirin karɓarsa. Wannan su kana faɗan wannan malaman malikiya sun san cewa ka san bai'ul gharar kake. An fahimta? To idan ka saya baka karɓa ba ko baka biya kuɗin ba, shi kuma wannan menene ya halatta? Min babu aula. Baka karɓa ba, ka saya kun yi ciniki amma baka karɓa ba ko baka ba da kuɗin ba, amma kun kulla ciniki. Dainu biddain, bashi da bashi. Ahsan, ciniki ya shiga amma ciniki ne ɓatacce. An kulla tunda Allah ya ce aufu bil uqud, amma wannan cinikin ɓatacce ne saboda ya zamanto ba a dainu biddain, bashi da bashi. Bashi da bashi yana buɗe ƙofar rigima. Bashi da bashi shi ma an hana shi saboda buɗe ƙofar rigima. To kun ji cinikin almu'ayyan ko? To sai cinikin na kafin alƙalami. To wannan iskali ne, wannan akwai iskali a ciki, don shi ma zai zamanto addainu biddain, dainu biddain zai iya shiga a cikin sauran abin da baka biya ba, in dai na mu'ayyan ne, in dai mu'ayyan ne. An fahimta? Na biyu shine bai'ul ghaib ala sifa, abin da baya nan amma mu'ayyani ne, amma za a sifanta shi. Shine kamar motar da mota kamar motar Mudassir kuma tana Port Harcourt, ka santa ya sifanta maka ita, sai ku yi cinikin, sai ku yi cinikinta. To wannan cinikin yana halatta amma da sharaɗin alkhiyar, da sharaɗin zaɓi. In ta zo ba inda ka santa ba, za a warware ciniki. Eh, ba inda ya sifanta ba ko ba inda ka santa ba. Idan ya zamanto bai'ul ghaib, wato wanda shi nau'i biyu ne, ko dai a gina shi a bisa ru'yatun sabiqa, ka riga ka taɓa gani, ko kuma za a iya sifantawa. To idan bisa ru'ya ce wadda ta riga ta gabata, ka taɓa gani, sai ta zo saɓanin yadda ka gani, to wannan ciniki za a warware shi. In aka yi cinikin da wannan sharaɗin ya halatta a cikin shari'a. In aka yi cinikin a wannan sharaɗi ya halatta, ko kuma aka sifanta, baka taɓa gani ba amma aka sifanta maka sifa wadda take za ta ɗauke maka jahala, ka gamsu. Kamar a to hoto in ka yarda, Tunda waɗansu ai hoton ma ba sa yarda da shi. Wani ana Photoshop, sai a nuna maka abin da yake ba haka yake ba.
Ya ma fi yawa.
Eh, kamar kwalliyar yarinya ce da za a To idan da sifa ne, to shi ma cinikin ya halatta, amma idan ya zo a saɓanin sifar, kana da khiya ka warware, kana da zaɓen, kana da yancin ka warware cinikin.
Kamar mu yadda muke, mutum zai ga point of layers, a ce 18 to 19 weeks, sun kusan fara kwai, lafiyar su kalau. Garin ɗauko su a mota, changing environment ɗin da aka samu, suka sha iska, sai zo suna mura. To ya wannan abin?
Lokacin da Eh, yaushe ake cinikin?
An gan su lafiyar su kalau. A ran da ake cinikin lafiyar su kalau. To a garin ɗauko su daga wani location zuwa wani location, sai
Haƙƙin waye zai ɗauko su?
Wanda ya siya.
Wanda ya saya.
Na.
To shikenan, shi zai ɗauki asara.
Idan kuma wanda zai siyar ne fa?
Eh?
In shi kuma ya zo ya gan su
Inda sharaɗi ne, inda sharaɗin kan cewar sai an kai masa wajensa sannan ya karɓa, to shi mai sayarwa shi ne zai ɗauki asara. Don a lokacin ne aka sami istifa'i, ba zai karɓa ba sai an kai masa wajensa. Amma in ya zo ya saya a nan wajen, shi ne ya riga ya saya, sannan shi zai shirya a ɗaukan masa a kai masa tasa gonar. To wannan ya riga mai sayarwa ya riga ya fita, asara ta koma, zamani ya koma kansa. To an fahimci bai'ul ghaib ko? Bai'ul ghaib ala sifa. Na uku shine bai'ul mawsufi fi dhimma. Bai'ul mawsufi fi dhimma shi ba muayyan ba ne. An fahimta? Shi ba ayyananne ba ne, ba ayyana ba, sifantawa akai. Kamar alal misali, kamar yadda ake cinikin oda yanzu, atamfofi ga sunan, ga nau'in sunan, ga kace kana son atamfa irin wadda aka sifanta maka mai sifa kaza, ko shadda irin wanda aka sifanta maka mai sifa kaza, kana son turmi kaza, ku yi ciniki. Kaga wannan baka gani ba, ko ba muayyani ba ne, ko ba haka ba? Ba muayyani ba ne, ballantana a ce yayin da aka kawo maka ya canza. A'a, kai ba za ka karɓa ba sai abin da ya zo a wannan sifar da ka faɗa. To wannan ya halatta a sayar da shi da jinkiri wajen lokacin da za ka karɓa, amma da sharaɗin cewa sai an biya kuɗi hannu da hannu. Na'am? Ba wajen karɓa ba, wajen saya. Wajen saya. Kai da kake da ka sa a cikin ko pejin ka na Instagram ko wane ne, kace ga sunan kana da waɗannan kayan, ko takalma ne ka fitar da su kace ga takalma nan kana da a'a za ka sayar da su. Sai aka yi maka oda cewa ana son ƙafa 100 na wannan nau'in na takalma. Kana son ƙafa 100 na wannan nau'in na takalma, ko kuma ka je ka samu kamfanin da suke yin takalma, kamar kamfanin 'yan uwanmu da suke Fani Sau ɗin nan, ka ce ga nau'in takalman da kake so, kana son ƙafa 1000. To sharaɗin shine sai ka sa musu kuɗi ka saya, ka ba da kuɗi, sannan su kuma su ce ga lokacin da za a kawo maka, bayan wata ɗaya za a kawo maka su. To kaga aka tashi kawo maka ba abu ne wanda yake ayyananne ba, bala ka tana ka ce sifar ya canza. Yanda ka faɗe shi a sifar sababbin takalma kuma masu ga irin nau'in su, su za a baka lamba kaza da sauransu. To wannan ya halatta, shine ake cewa cinikin salam. Assalam. Ana cewa salam, ana cewa as-salaf, amma an fi cewa assalam. Bil fa ko bil mim duk ana faɗan biyun, amma abin ya fi shahara da bil mim, salam. Salam. To shi yasa muke cewa masu irin wannan cinikin oda in za su yi da sharaɗin kan cewa a ba su kuɗi.
Wato ka ai ina so na siyar ma amma ba a ba da.
Ba a ba da kuɗi ban aka kulla ciniki ba haka ba, ya zama in aka kulla ciniki ba a ba da kuɗi ɗin ba, kuma za a karɓa daga baya, mai ya zamanto?
Dani.
Addaini biddaini, bai halatta. Shi ma ka gani a cikin wancan rabin ya zamanto daini biddaini.
Shi ma ya zama to dainu bid dain.
Sai dai oda ya ce to kawo min, sai mai ciniki in ya kawo mar shi yana so sai ya ga kaya.
To a'a, wannan daban ne.
Wannan hukuncin.
Sai dai idan alkawari yayi ce zai saya. Idan yayi alkawari ya ce zai saya, ya ce zan sayi kafa 1000 na wannan takalmin a ƙarshen wata zan biya, na yi alkawari idan aka gama ni zan saya. Sai ce to ni kuma ba ni amana da zan riƙe wanda in baka saya ba na sayar ma da wani na yi asara, zan ɗauki asara ta daga cikin wannan kuɗin amanar taka. Domin ya riga ya ƙulla ciniki, ya riga ya bashi alkawari. Wannan alkawarin ba ƙulla ciniki ba ne, amma a cikin alkawarin har ya faɗi farashi, ya ce zai saya kowace ƙafa ɗaya a 10,000. Ƙafa 1000 zai saya, kowace ƙafa ɗaya a 10,000, miliyan 10 kenan. Ya ce to sai shi kuma sai ya ce to ni inda gaske kake yi to ba ni miliyan 1 na riƙe, yanda idan ka ƙi saya ni kuma na tashi sayarwa, maimakon na sayar da su a inda suke a wajena, alal misali a wajena a miliyan 9 suke, dama liban miliyan 1 zan ci, da na tashi sayarwa sai na sayar da su a miliyan 8, kaga na yi asarar miliyan 1. To wannan miliyan 1 da ka bani sai in riƙe ta, saboda ka karya alkawari. Kuma shi cika alkawari, shi alkawari idan ya kai mutum in ya bayu ya zuwa ga mutum ya yi asara ta dukiya, to ana lizimta masa sai ya ije wannan asarar, kuma alkali ana til alkali zai lizimta masa sai ya yi wannan. Ba kawai tsakaninsa da Allah ba ne, ballantana ya ce kawai yayi astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. A'a, sai alkali sai ya lizimta masa ya biya. Kamar mala awwal ne, idan ababa ya ce maka je ka kai aure, sadaki yana kaina, sai ka je aka ɗaura maka aure, sai ka zo ka ce ma ababa ina sadaki, zai ce ai wannan alƙawari ne kawai ne, sai a dogara ga Allah, mun ma dai to yanzu babu hali, astaghfirullah alladhi la ilaha. Sai ka ce a'a, in ka kai shi wajen alƙali, alƙali ko ya kama ya sayar da abinsa ne sai ya sayar dan ya biya sadakin nan. Eh. Ma Nura, ma Nasiru ne? Aha, ya ji daɗin wannan magana. Na'am. Eh. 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 Idan kayan bai zo ba fa, me zai faru da 10% ɗinka? Ko kuma in suka zo, in kayan suka zo ka fasa?
In kayan suka zo ka fasa, gaskiya ba sa da.
Eh. Ba sa dawo da kuɗin. To za su sayar ma da wani kayan ne? Yawwa, to wannan cinikin arbon kenan. Ai mun karanta shi a farkon babi. Cinikin arbon wannan ya halatta wajen malaman Hanabila, amma Malikiya ba su yadda da shi ba. Amma na'am, asali ma cinikin ma bai halatta ba, ba za a yi ba. To an fahimci nau'i biyu ko bai'ul mu'ayyan da bai'ul ghaib ala sifa da bai'ul mawsuf fi dhimma. To mu ci gaba da abin da Malik ya ce. Malik ya ce wannan kamar misalin mutum ne da ya sayar maka da tandun mai, zai rinka ɗiba shay'an fa shay'an, ɗaya bayan a hankali a hankali, ya ba shi kuɗi. Kowace rana sai ya je sai a auna masa man, saboda ba zai yiwu ya sai man gabaki ɗaya lokaci ɗaya ba, saboda me zai yi da mai mai yawa haka? Mai ɗin ana amfani da shi ne domin cin gurasa. Kasan su a haka suke amfani da mai, kamar miya ce na cin gurasa, ba za su tsaya su ajiye shi ba. Amma kuma yana da buƙatarsa kullum. To idan ya je ya bayar da kuɗinsa na zinari, ya ce gashi zan sai wannan tandu na mai, amma zan rinka ɗiba a hankali a hankali. To Malik ya ce babu laifi, tunda wannan ɗiban da ya yi na sashinsa a matsayin wato ƙabdu ne, a matsayin ya karɓa ne, abin ya koma kan zamaninsa. Saboda haka bai zamanto mu'ayyan ya ta'akharu qabduhu ba, tunda an karɓa. To amma ko bai karɓa ga baki ɗaya ba, ko ba haka ba? Bambancin kenan, bai karɓa ga baki ɗaya ba. To Malikiya suna da wata ƙa'ida, Suka ce qabdun lil awail qabdun lil awakhir. Karɓan abin da yake na farko kamar karɓan na ƙarshe ne. Yayin da ya karɓi na farko kamar ya karɓi na ƙarshen ne. Saboda haka sai suka halatta wannan domin zai toshe ƙofar a wannan ka'idar tana hana a samu saɓani da garar. To sai ya ce to idan wannan tandun ya rufe, ya rushe, ya fashe, man ya kwarare, to me zai faru? Shine ya ce wanda ya saya za a dawo masa da kuɗinsa na zinari, abin da ya saura. Cinikin ya riga ya warware. A cinikin ya riga ya warware. To idan ya zamanto kuma, wato idan ya ƙare, wato idan man ya kwarare, to cinikin sai ya warware, a dawo masa da kuɗinsa akan abin da ya saura, ko sauran kuɗinsa. To haka nan ma ya ce dukkan wani abu wanda yake za a karɓa, za a rinka karɓansa a hankali a hankali, kamar nama. Wannan shine abin da suke ce ma bai'ul istijrar. Bai'ul istijrar wato ka ba da kuɗi ko kuma ka rinka karɓan kaya a hankali a hankali a bayan ka ba da kuɗi ɗin, ko kuma ka rinka karɓa a hankali a hankali, daga baya bayan wata ɗaya ka biya kuɗin gabaki ɗaya. Duk ya halatta. Wannan shine bai'ul istijrar. To idan abin da ka saya ɗin, abin da kuka yi cinikin, bayan ka biya kuɗi, sai ya zamanto abin da yake hannun wanda ka saya ya ƙare, amma kuma baka gama sayan adadin abin da ka saya ba, to sai a dawo maka da sauran kuɗinka wanda baka karɓi kaya a maimakonsa ba. Ko kuma maimakon a dawo maka da kuɗinka, sai a dawo maka da wato wata sil'a wadda za ka gani a wajen mai sayan kayan, sai ka ce to maimakon kuɗina, wannan babur ɗin naka ni cinikinsa, sai ku yi ciniki. Sai ya ce to shikenan, ya zo daidai da kuɗina, zan ɗauki babur ɗin. In kuma bai zo daidai da kuɗin ba, wanda zai ciko sai ya ciko. Idan kai ne za ka cika saboda kuɗin babur ya fi kuɗin da ya saura a wajensa, sai ka cika. Idan kuma shi ne zai cika saboda kuɗinka ya fi ƙimar kuɗin babur ɗin, sai shi ya cika maka da sauran kuɗi, ya baka babur da sauran kuɗi. An fahimta? Shine yake cewa radda alaihi al-ba'i'u min dhahabihi bi hisabi ma baqiya lahu, aw ya'khudha minhu al-mushtari sil'atan bima baqiya lahu, yataradayani alaiha, wala yufariquhu hatta ya'khudhaha. Ba zai rabu da shi ba har sai ya karɓi wannan, dan kada ya zamanto dainu bidain ya sake shiga. Fa in faraqahu, in ya rabu da shi bai riga ya karɓa ba, fa inna dhalika makruhun li'annahu yadkhuluhu ad-dayn bid-dayn, sai ya zamanto bashi da bashi. Kai kana bin sa bashin babur, shi kai kana bin sa bashin kuɗinka, wato kai kana bin sa bashin kana bin sa bashin kuɗinka, sannan kuma shi kuma yana bin ka kuɗin babur.
Amma an yi tsallake ba.
Wane na tsallake?
Kamar wani irin zabu wani sharaɗa an yi kila lahu. La ba a saba in shaƙatin rawi. Na aka tsaya sai aka tsaya.
Fa in shaqqat rawiya, ay mun fa in shaqqat rawiya fa dhahaba zaytuha falaysa lil mubta'i illa dhahabuhu wala yakunu bainahuma bay'un. Na fassara.
Wa amma kullu shay.
Wa amma kullu shay'in kana hadiran yushtara ala wajhihi mithlu al-laban idha huliba war-rutab yustajna fayakhudhu al-mubta'u yawman bi yawmin. Ai shi na faɗa, an ce ka sai abu da zaka ringa karɓa yawman bi yawmin, kullun kana karɓa. Yace fala ba'sa bihi, babu laifi. Fa in faniya qabla an yastawfiya al-mushtariya mashtara, idan ya kare kafin shi wanda ya saya ya cika abin da ya riga ya saya din, radda alaihi al-ba'i'u min dhahabihi bi hisabi ma baqiya la, sai shi mai sayarwa sai ya dawo masa da kuɗin sa gwargwado da lissafin abin da ya saura nasa. Aw ya'khudha minhu al-mushtari sil'a, ko kuma shi al-mushtari ya sai sil'a, shine nace ya sai babur, bima baqiya lahu, da abin da ya masa saura, ya tara bayani alaiha, da za su yarjejeniya akai. Wala yufariquhu hatta ya'khudha, ba zai rabu da shi ba har sai ya karɓa.
Fa in faraqahu, in ya rabu da shi bai karɓa ba, fa inna dhalika makruhun, wannan ya zamanto makruhun, li'annahu yadkhuluhu ad-dayn bid-dayn. Domin ya zamanto cewa shi yana bin alba'i'u ya bashi kuɗi, ko shi kuma alba'i'u yana bin sa kuɗin babur, ko shi yana bin alba'i'u ya bashi babur, shi kuma alba'i'u yana bin sa bashin a kuɗin babur. Kaga sun yi cinikin dainu biddaini kenan. Dole ne ya karɓi wannan babur ɗin, ya karɓi sil'ar kafin ya rabu da shi. Na'am. Fa in waqa'a fi bai'ihima idan aka samu jinkiri a cikin cinikin nasu, Fa innahu makruhun, to wannan makruhi ne.
وقع في بيعهما أجل فإنه مكروه.
Wato a cikin wannan cinikin nasu sai su ce to bari in sai babur ɗin nan, amma wannan babur ɗin zaka biya ni shine zuwa ƙarshen wata, zan karɓa zuwa ƙarshen wata. To fa innahu makruhun, wannan anki makruhun a nan haramun ne, saboda shi ma nan zai shiga da muayyan ya ta'akhkhar qabduhu. Na'am.
ولا يحل فيه تأخير.
To jinkiri baya halatta a cikin wannan.
ولا نذرة.
Wala sauraro, a jinkirta har sai wani lokaci baya halatta.
ولا يصلح إلا بصفة معلومة.
Kuma baya ingantuwa a yi wannan illa bi sifatin ma'luma, sai dai da sifa sananniya.
إلى أجل مسمى.
Ya zuwa ga ajali abin ambato.
فيضمن ذلك البائع للمبتاع.
Sai ya zamanto wato sai ya zamanto shi alba'i'u yayi lamunin wannan ga wanda ya sayar, ga wanda ya saya.
ولا يسمى ذلك في حائط بعينه.
Amma ba zai ambaci wannan a cikin wato gona, lambu wanda yake ayyananne ba.
ولا في غنم بأعيانها.
Ba zai yi a cikin wato ganamin, a cikin awaki ayyanannu ba. Wannan shine bai'ul mawsufi fi dhimma din kenan. Shine yake cewa la yasluhu illa bi sifatin ma'luma. In dai za a samu jinkiri wajen kayan da zai kawo, to sai dai abu wanda yake da sifa sananna. Ka ce zan sai a wato kwano a buhu kaza na shinkafa Garko a zuwa ila ajalin musamma, zuwa ƙarshen watan Januwari, zuwa ƙarshen watan Rajab alal misali, ce zuwa ƙarshen watan Rajab za ka saya. To sai ya zamanto shi alba'i'u wanda ya sayar ya yi lamunin wannan cewa ni kuma in watan Januwari, in ƙarshen watan Rajab ya yi, zan kawo maka buhu 100 ɗin nan na shinkafa 'yar Garko. Wannan lamuni ne a kaina. Wala yusamma dhalika fi ha'idin bi ainihi, amma ba zai ce ta wannan lambun ba ko ta wannan gonar. Wala fi ghanamin bi ayaniha, in kuma madara ce, in nono ne, ba zai ce ta waɗannan awakin ba, ni dai zan kawo maka nono, nono na awaki ko nono na tumaki ko nono na saniya a garwa kaza na nonon saniya, ba tare da ya ayyana wannan ba. Kai ya zamanto mu'ayyan, ya zamanto shine wanda ake ce ma mausufun fi dhimma. Azimma ita ce wato wani nauyi da ka ɗauka wanda ba a ganin sa. Wal wasfu lizimmati wasfun qama yaqbalu liltizama wal ilzama. Shi abin da ake nufi da azimma shine sifa ce da ake kaddara samuwarta, da ake iya da take karɓan ta lizimta ma kanta kuma a lizimta mata. Wato shi wanda alba'i'u ana ɗaukan kan cewa kamar akwai wani abu a wuyansa wanda shi aka ɗora ma, ko ina wannan abin yake ka je ka nemo shi, ba ruwana daga ina ka samu. Shine zimma ɗin kenan.
Shi ne wanda yaron yake cewa idan ta mutu, ai shi ake bayani.
Na'am.
Ya ce to idan aka nuna ta mutu ba, na ce ai shi ake bayani.
Eh, shine. Na'am.
Malam, to nace wannan cinikin shi abin da kamfanin suke yi yana cikin wannan, ko za a sa shi a kan istisna na kamfani, a ce gashi an siyi oda na misali kamfanin Dangote a ce sukari, duk za a dinga karɓa tsawon shekara an siyi oda, babu sukarin a lokacin, amma dai an za a dinga duk misali duk wani sati za a dinga kawo tirela ɗaya tirela tirela har zuwa shekara guda. An siya, babu shi, amma za su dinga ana zuwa ana an biya kuɗin ko kuma dai?
Ba an biya kuɗin ba? In an biya kuɗin, cinikin salam ne.
Shi ne irin wannan ya shiga irin wannan.
Ne cinikin salam ɗin kenan ya shiga ciki. Bai'ul mawsuf fi dhimma. Ba za ka ga lokacin da za ka karɓa.
Ko yaushe za ka karɓa kuma a dama sai ka riga ka ba su kuɗin ko? Sannan sai su rinka baka. Wannan bai'us salam ne. Tunda ai an ayyana, an san sifar abin da zaka siya, an san adadin, kuma an san ajalin. Shine kuma abin da hadisi ya ce, man aslafa fi shay'in falyuslif fi kaylin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Na'am.
وسئل مالك.
An tambayi Malik.
عن الرجل يشتري من الرجل الحائط.
Mutum ya sai lambu daga wajen wani mutum.
فيه ألوان من النخل.
Akwai nau'i daban-daban na wato bishiyoyin dabino.
من العجوة.
Da akwai al'ajwa.
والكبيس.
Walkabis shine nau'i ne na dabinan Madina, yana daga cikin mafi kyan nau'in launin Madina. Amma ban san alkabis ɗin nan ba gaskiya. Al'ajwa dai sananne ne, amma alkabis yanzu ban san yadda suke kiransa ba. Kuma na gama a cikin dabinan Madina a wanda suka sa sunayen dabinan Madina guda 26, ban kiyaye cewa akwai alkabis ɗin nan ba.
نعم.
No, kun san a kasuwar dabino, ko da ke na ga an rushe ta yanzu, kasuwar dabino tana ta Madina, a ƙofar kasuwar in zaka shiga akwai sunayen dabinan Madina guda 26. Menene ka gan su? O wai alkabis ɗin kuke nema? Na'am. Aha.
والعذق.
Wal adhiq, da kuma shi ma wannan nau'i ne na dabino.
وغير ذلك من ألوان التمر.
Da wani wannan daga launi daban-daban na dabino.
فيستثني منها ثمر النخلة.
Sai ya zamanto shi alba'i'u ya togace wato 'ya'yan dabinan wata itaciya ta dabino.
أو النخلات.
Ko kuma wato itatuwa na dabinai
يختارها من نخلة.
Min nakhlihi.
من نخله.
Da zai zaɓe su daga cikin itatuwan dabinan nasa.
فقال مالك.
Sai Maliku ya ce,
ذلك لا يصلح.
Wannan ba zai kyautata ba.
لأنه إذا صنع ذلك.
Domin idan ya aikata wannan,
ترك ثمر النخلة من العجوة.
Sai ya zamanto ya bar wato amfanin bishiya wadda take ta ajuwa.
ومكيلة ثمرها 15 صاعا.
Kuma ya zamanto wato ma'awan ‘ya'yan awan dabinan na wannan bishiyar sa'i guda 15 ne.
وأخذ مكانها ثمر نخلة من الكبيس.
Kuma ya ɗauka a maimakonta ya ɗauki ‘ya'yan itatuwar wata itaciyar bishiyar dabino.
ومكيلة ثمر
Min alkabisi, na daga wanda yake shi nau'in alkabis.
نعم. ومكيلة ثمرها 10 أسوق.
Shi kuma da za a auna ta sai ya zamanto ashrata ausu'in, sa'i 10 ne. To kaga an samu musayan sa'i 15 da sa'i 10. Wannan togaciyar da ya yi a cikin cinikin kamar wani cinikin ne ya shigar da shi.
نعم.
An fahimta?
نعم.
Wato ya sayar daga baki ɗayan lambun nasa, sai ce amma banda wannan bishiyar, banda wannan bishiyar, banda wannan bishiyar. To sai ya zamanto wannan bishiyar da ya togace kamar wannan dabinan da ya saya ga baki ɗaya da ke cikin wannan lambun ya koma shi mushtari wanda ya saya ya sayar masa da waɗannan dabinai wanda ya fitar da su da dabinan da ya saya. To idan alal misali yayin da bishiyar dabinan da ya togace, bishiyar dabinan da ya togace ta ajuwa ce, kuma miƙidarin ‘ya'yan dabinan da ke kan wannan bishiyar sa'i 15 ne, sai ya zamanto cewar an saye, sai ya zamanto kamar ya sayi wannan itaciyar dabinan da ‘ya'yanta sa'i 15 da itaciyar dabino wanda yake shi ya riga ya saya na dabinon kabis wanda bai togace shi ba, wanda bai togace shi ba, da wanda yake shi sa'i 10 ne, sai ya zamanto ya koma ya zuwa ga musayan sa'i 10 da sa'i 15 na dabino, riba ta shiga ciki. An fahimta?
نعم.
Ba ku gane ba ko? Yanzu mu ɗauka cewa akwai bishiyoyin ajuwa guda 10, akwai bishiyoyin kabis guda 10, akwai bishiyoyin azik guda 10. Ba bishiyoyi 30 ba kenan? Sai ya sayar masa.
Shi kabis ɗin ba dabino ba ne, wai kamar niƙa shi.
A'a, ai alkabis nau'un min at-tamr yuqalu min ajwadihi. Su wannan abin da suke faɗa kenan a yanzu, amma a wajen Malik a da a lokacin ai dabino ne, nau'i ne na dabino. Nau'i ne na dabino. Kowane dabino yana da irin nau'in bishiyarsa. Bishiyar ajuwa daban, bishiyar kabis daban, bishiyar azik daban. A ce kowane yana da bishiyoyi goma goma, yana da bishiya 30. Sai Malam Nura sai ya zo ya saya daga wajen Ababa. Ababa shine mai lambun. Sai ya saya a wajensa, ya biya shi kuɗi. Yanzu ba Malam Nura ba yana da lambu da bishiyoyi guda 30 ba? Sai shi Ababa sai ya ce to amma na togace bishiya ɗaya ta ajuwa, ita kar ta shiga cikin ciniki, na togace ta. Sai zama to 29. To wannan 29 da ya togace, ai ba kuɗi ya ɗauko ya bashi ba, sai ce shi bai shiga cikin cinikin ba. To sai ya zamanto kamar wato a cikin bishiyoyi guda 30 ɗin nan, wanda ba na ajuwa ba, wanda aka riƙe ko na kabis ko na azik, kamar shi ne aka musanya shi da wannan guda ɗayan wanda aka togace. To kuma ba lallai makilarsu awan ya zamanto daidai ba. Wannan tafadul ɗin da aka samu sai zamanto shine sanadiyar hannu. An canza a tamru bi tamri ba mithlan bi mithl ba. An fahimta?
Na'am.
Lokacin da ya ce ya togace, togace wanda yayi kamar ciniki ne yayi.
Ba sai ma Nura zai yi ba kenan.
Na'am?
Ba sai zai ba. Za su zama kamar
Wanne ne zai bada kuɗi?
Na'am?
Shine za su zama kamar musaya ne kenan za su yi.
Na'am?
Cewa ne ba sai ma Nura zai kamar misali a wajen Abawa ba, zai zama misali musaya za su yi.
A'a, ba wai musaya za su yi ba, cewa shi kuɗin da ya biya ba na dabino 30 ba ne, na 29 ne. Amma dabino 30 ne a cikin gonar. Sai ya togace na 30 ɗin, ya ce ban da shi a cikin cinikin. To wannan togacewar da ya duk da wani abu ne ma'alumi, duk da wani abu ne ma'alumi, amma saboda ya koma kamar an yi musayan dabino da dabino ne ba tare da matsala ba. Tunda shi yana da dabino 30, sai ya zamanto a cikin dabino 30 ɗin nan nasa, guda ɗayan da wannan ya togace ya zamanto yana da 29. To ɗaya daga cikin bishiyoyin nasa ita ce zai musanya da wannan, kamar kuɗinta shine aka cire daga ciki, aka zabtare daga ciki. To maimakon a zamanto an biya da kuɗi sai aka biya da dabino tamkarsa.
Na'am, okay.
Na'am.
Kamar ya musaya kenan.
Kamar musaya aka yi.
Na'am, ya nemi musaya.
Na'am, Malam Siraj, ban ji ba. A ba zai yi ba. Wato ma'ana dai a cikin irin wannan nau'i na ciniki ba za ka yi istithna'i ba sai idan da kuɗi ne, idan da wato istithna'in da kuɗi ne, to wannan zai iya halatta, amma jinsi da jinsi bai halatta ba. Na'am.
Sai an ga wani kulli a cikin karatun kamar shi ya abin nan.
Eh.
Can ƙasa ya ce fa yastasna minha tamar al-nakhl aw an-nakhlati yaktaruha. Kamar yaktaruha shi ne matsala.
A'a, ba shine illar yaktaru haɗin ba. Mu ci gaba da ƙara magana. Aha.
Fa in akhadha al-ajwata.
Na'am. Aw akhadha al-ajwata, ko kuma ya karɓi wannan itaciyar dabinon ajwa din.
Na'am. Fa in akhadha al-ajwata allati fiha 15 sa'a.
Ina ka tafi, ina ka tafi? A ka annahu dai ko a
Bayan da ya ce
ba mun karanta koma tun daga farko.
Qala malikun dhalika la yasluh. Koma. Ka koma. Qala fa qala malik.
نعم.
Kuma baya.
فقال مالك.
Maliku ya ce Wannan baya kyautatuwa.
ذلك لا يصلح. لأنه إذا صنع ذلك ترك ثمر النخلة من العجوة.
Domin idan ya aikata haka Ya bar wato ‘'ya'yan itatuwan wannan bishiyar ta ajuwa.
ومكيلة ثمرها 15 صاعا.
Kuma awon wato ‘'ya'yan itatuwan nata, dabinan nata, shine sa'i 15.
وأخذ مكانها ثمر نخلة من الكبيس.
Ya ɗauka a maimakonta samara nakhlatin minal kabis, wato ya ɗauki a maimakon wannan wanda ya ƙyale ‘'ya'yan itatuwar bishiyar wadda take ta kabis, kamar abin da yake nan.
ومكيلة ثمرها 10 أسوق.
Ita kuma Awon ‘'ya'yan awon wato itatuwan dabinan na awon wato a ‘'ya'yan dabinan nata sa'i 10 ne, domin kam sai ya zamanto kamar tunda an hana an cire wannan, sai ya zamanto a maimakon cire wannan, kamar a maimakon wannan mai 15 ɗin na ajuwa, shi abin da ya samu shine alkabis ɗin.
Cinikin da bishiya da bishiya aka yi.
Eh, da ai dama bishiya ya togace.
To sai ya bashi da wata bishiyar ba da awo ba.
Sai ya ce banda wannan bishiyar. To yayin da ya togace wannan bishiyar bayan ya riga ya sayar, sai ya zamanto kamar a maimakon ta ya ɗauki alkabis kenan. Na'am.
فإن أخذ العجوة التي فيها 15 صاعا.
A'a, to yau wato anan ne yasa shi yasa aw akhadha al-ajwa ni a tawa nuskar.
Na'am, haka ne.
Aw akhadha al-ajwa allati fiha 15 sa'an.
Na'am.
وترك فيها 10 10 أوسق.
Ko kuma ya karɓi ita bishiyar ajuwa wadda take ita tana da sa'i 15, ya bar sa'i 10 na daga alkabis.
فكأنه اشترى العجوة بالكبيس.
To sai ya zamanto kamar ya sai dabinan ajuwa ne da dabinan alkabis Mutafadiyan, da fifiko, ba tare da daidaito ba.
متفاضلا. وذلك مثل أن يقول الرجل للرجل.
To misalin wannan shine kamar mutum ya ce ma wani mutum.
بين يديه صبر من التمر.
A gabansa akwai tsibi na wato dabino, ‘'ya'yan dabino.
قد صبر العجوة.
Ya sanya wannan ajuwa ɗin tsibi.
فجعلها 15 صاعا.
Sai ya sanya wannan ajuwa, dabinan ajuwa ɗin ya zamanto sa'i 15.
وجعل صبرة الكبيس 10 آصع.
Kuma ya sanya tsibin dabinan kabis sa'i 10.
وجعل صبرة العذق 12 صاعا.
Kuma ya sanya tsibin wato dabinan azik sa'i 12.
فأعطى صاحب التمر دينارا.
Sai ya ba ma ma'abucin shi mai dabinan, ya ba shi dinari 1.
على أنه يختار.
Akan cewa zai yi zaɓi.
فيأخذ أي تلك الصبر شاء.
Yana so zai ɗauki kowanne daga cikin wannan tsibin ya so.
قال مالك.
Maliku ya ce Wannan ba zai kyautatu ba.
فهذا لا يصلح.
Wato ga tsibi dabino guda uku, sai ya bashi dinari 1 ya ce to zan ɗauki duk wanda na so daga cikin wannan, kuma adadinsu daban-daban. Kaga zai ya koma ya zuwa ga cinikin dabino da dabino ba tare da daidaito ba, tunda ya ba da, ya ce kuɗin su ɗaya, kuma zai ɗauki kowanne, cewa da ya zai iya ɗaukan kowanne. Idan zai cinikin wannan alahida ba babu komai, amma idan ya ce dukkaninsu jinsi ɗaya ne, amma ya ce kuɗinsu ɗaya, zan iya ɗaukan kowanne, to wannan tamkar ya yi musayan dabino da dabino ne ba tare da daidaito ba.
Amma da mai kayan ne ya farashi.
Eh?
Ce da mai kayan shi ya farashin su daban-daban.
In ya farashin su daban-daban ai ba iskali, amma ya ba su farashi ɗaya ya ce ka zaɓi kowanne kake so, a nan matsalar take. Akwai tafadul. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
عن الرجل يشتري الرطب.
Wasu ila malikun ko?
نعم، وسئل مالك.
An tambayi Malik.
عن الرجل يشتري الرطب.
Kan mutumin da yake sayan sabon dabino.
من صاحب الحائط.
Da ma'abucin lambu.
فيسلفه الدينار.
Sai ya bashi bashin kuɗin dinare, kuɗin gwal na dinare 1.
ماذا له إذا ذهب رطب ذلك الحائط؟
To me za a bashi idan ya zamanto cewar wannan sabon dabinan na wannan lambun ya zamanto ya halaka?
قال مالك.
Maliku ya ce
يحاسب صاحب الحائط
To za a yi ma ma'abucin wannan lambu lissafi.
ثم يأخذ ما بقي له من ديناره.
Sannan ya ɗauki abin da ya saura na dinaran nasa.
إن كان أخذ بثلثي دينار رطبا.
Idan ya karɓi wato kashi biyu cikin uku na wannan dinaran, ya karɓi wato ‘ya'yan sabon dabinan,
أخذ ثلث الدينار الذي بقي له.
to sai ya ɗauki wannan sulusun dinarin da ya saura.
وإن كان أخذ ثلاثة أرباع ديناره
Idan kuma abin da ya karɓa kashi uku ne cikin huɗu na dinaransa na wato rutsab na sabon dabinon,
رطبا، أخذ الربع الذي بقي له.
sai ya ɗauki rubu'in da ya saura a gare shi.
أو يتراضيان بينهما.
Ko kuma su yarjejeniya a tsakaninsu.
فيأخذ بما بقي له من ديناره عند صاحب الحائط ما بدا له.
Ma badalahu, sai ya karɓa abin da ya so daga wajen ma'abucin wannan lambu, abin da ya saura daga dinaransa.
إن أحب أن يأخذ تمرا
In ya so ya ɗauki wato dabino busasshe ko wata haja siwa tamri, ba dabinon ba, akhadhaha, sai ya karɓa bima fadala lahu, da abin da ya saura a gare shi.
أو سلعة سوى التمر أخذها بما فضل له. فإن أخذ تمرا
To idan ya karɓi dabino busasshe ko ya karɓi wata sil'a daban,
أو سلعة أخرى فلا يفارقه
to ba zai rabu da shi ba
حتى يستوفي ذلك منه.
har sai ya karɓi wannan abin daga gare shi. To lokacin mu ya ƙure, kuma ga wannan ɗin yana da alaƙa da shi. Za mu iya ɗora mu karanta wannan, yana da alaƙa da shi. Ƙala Malikun, na'am.
قال مالك: وإنما هذا بمنزلة أن يكون الرجل
Maliku ya ce, to wannan kama a matsayin mutum wato ya bayar da, ya ba ma wani mutum wato haya ta taguwa bi ainiha ayyananna,
الراحلة بعينها، أو يؤاجر غلامه الخياط
ko kuma ya bayar da bawansa maɗinki, ya bayar da shi ƙwadago, ko kuma yaronsa wato bawansa wanda yake masassaki mai sassaƙar itace, kafinta, ko kuma wanda yake aikin leburanci
أو النجار أو العمال لغير ذلك من الأعمال، أن يكري نعم أو يكري مسكنه
ga wani wannan na daga ayyuka, au yukriya maskanahu, ko kuma ya ba da hayar gidansa,
ويستسلف إجارة،
kuma wa yastalifa ijarata dhalika al-gulam, ya karɓi bashin kuɗin hayan wannan bawan nasa,
نعم، أو كراء ذلك المسكن
ko kuma hayar wannan ginin nasa, wannan gidan nasa, ko kuma hayar da ya bayar ta wannan wato a taguwar da ya bayar bashi, da ya bayar haya.
أو تلك الراحلة، ثم يحدث في ذلك حدث
Sannan kuma wani al'amari ya faru a cikin wannan da mutuwa, wato dabbar ta mutu ko wani wannan,
بموت أو غير ذلك، فيرد رب الراحلة
Rabbul lahilati, sai ma'abucin wannan taguwar ya dawo, ko kuma bawan, ma'abucin bawan, ko kuma shi mai gidan, ya zuwa ga wanda ya karɓan masa bashi
أو العبد أو المسكن إلى الذي سلفه ما بقي من كراء الراحلة
abin da ya saura na kuɗin hayar wannan da taguwa, ko abin da ya saura na kuɗin wato a ƙodagon wannan bawan, ko kuɗin hayar wannan gida.
أو إجارة العبد أو كراء المسكن، يحاسب صاحبه
Zai yi ma ma'abucinsa lissafi
بما استوفى من ذلك.
daga abin da wato ya cika na wannan.
إن كان استوفى نصف حقه
In ya cika rabin haƙƙinsa,
رد عليه النصف الباقي
sai ya dawo masa da rabin da ya saura wanda yake nan tare da shi.
الذي له عنده. وإن كان أقل من ذلك
In kuma ƙasa da haka ne ko sama da haka, to da lissafin wannan
أو أكثر فبحساب ذلك يرد إليه ما بقي له.
zai dawo masa da abin da ya saura a gare shi. To za mu sake bayanin wannan matsalar a darasi mai zuwa, saboda da haka dai akwai batun at-taslif, wato biyan ba a bayar da bashi na sha'anin wannan matsala bi idnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.